A cikin sabon shirin na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Badamasi Ishaq zan gabatar. Lajanar Fudiyar Da'irar Bajoga ta jihar Yobe ta gabatar da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a farfajiyar makarantar a ranar Larabar nan, kamar yadda wakilinmu Muhammad Adam ya aiko mana. Muhammad Adam, gare ka.
An raba taron ne kashi biyu, wato na marashin bayan la'asar mai ɗauke da malaman fodiyar da na sauran makarantun islamiyoyin cikin gari da ɗalibansu zalla, don gabatar da gasar karatun Alƙur'ani, hadisai da kuma waƙoƙi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Malam Musa Fodiya ya jagoranci kiran makarantun ɗaya bayan ɗaya da aka sallame su dab da mangariba. Sai kashi na biyu, wanda shi kuma aka ci gaba da ɗorawa a inda aka tsaya bayan sallolin mangaribai ne. Bayan buɗe taron da addu'a da karatu Alƙur'ani ne yasa aka baiwa mawaƙa fili domin rera waƙoƙi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun nuna basirarsu, ƙwarewarsu da iliminsu a wannan fannin. Wakilin yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, Malam Muhammad Mufti Bajoga ne ya zama ban bako mai jawabin rufewa. A cikin jawabin nasan ga ɗimbin mutanen da suka halarci taron, bayan rera tarihi da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma kira iyayen ɗalibai da su muhimmantar da ilimin ƴaƴansu wajen ba da haƙoƙin makaranta da na malamai. Sannan su ma malamai ya hore su da su kula da amanar yaran da iyaye suka damƙa musu bilhaƙi da gaskiya. Hedimasan Fodiyar, Malam Abubakar M Yaya, tare da sauran malamai da wasu ɗalibai ne suka jagoranci taron cikin nasara da ƙayatarwa mai ban sha'awa. Da misalin ƙarfe 11 da wasu mintuna na dare ne Sheikh Malam Muhammad Muftin ya rufe taron da addu'a, kowa ya nufi gida. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe, Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun ziyarci shahidai a makabartar Ƙofar Mazugal, in ji wakilinmu Muhammad Sakafa. Muhammad Sakafa, gare ka.
Ziyarar, wacce ta kasance ƙarƙashin jagorancin wakilin 'yan uwa na Kano Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki, ta tattako ne tun daga masallacin Juma'a na Fage har zuwa makabartar Ƙofar Mazugal da ke cikin tsakiyar birnin Kano. Yayin wannan tattaki, 'yan uwa musulmi suna ta ɗaga hotunan Shahid Qasim Sulaimani da Abu Mahdi Almuhandis, hotunan Sayyid Zakzaky Abu Shahada da na 'ya'yansa da na Malama Zinatu da waɗanda suka rabauta da shahada. Sannan 'yan uwan suna ta kiraye-kiraye ga gwamnati da ta saki Sayyid Ibrahimu Zakzaky tare da mai ɗakinsa Malama Zinat, baya ga slogan kala-kala akan falalar shahada. Hujjatul Islam Sayyid Aliyu Murtala Fage shine ya karanto addu'o'in ziyara yayin da aka isa cikin makabartar. Bayan kammala addu'o'in ne sai Sheikh Sunusi Abdulkadir ya yi takaitaccen jawabi, inda a cikin jawabin nasa yake cewa: mukan yi irin wannan tattaki na jaddada wilayar mu ga muminai da duk inda suke. Sannan kuma mukan yi irin wannan tattakin ne saboda jaddada kiraye-kiraye na Asadaki Allama Said Ibrahim Zakzaky. Hakanan ya kara da cewa a lokaci guda shi irin wannan tattaki mukan yi shi ne saboda mu kawo ziyara ga 'yan uwa da suka yi alkawari suka kuma cika burinsu. Sannan muna fatan a lokaci guda mu ma Allah ya kawo namu lokacin na wannan samun babban rabo na shahada. Daga ƙarshe shehin malamin ya ƙarƙare addu'arsa da Allah ta'ala ya rusa maƙiya na cikin gida da na waje. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
A ranar Asabar ɗin nan ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na yankin Guru, Gashuwa, Jajimaji, Gaidan da Guri suka gabatar da taron ƙarawa juna sani na wuni ɗaya. In ji wakiliyarmu Aisha Dauda Hussaini. Aisha Dauda Hussaini, mu je zuwa.
Taron ya gudana ne a cikin makarantar Fudiya da ke cikin garin Nguru, inda ya samu halartar mutane da dama daga yankuna daban-daban kamar Dagana, Likori, Sugum, Gagiya, Marma, Kakori da sauransu. Malam Muhammad Bello Gashuwa ne ya fara jawabi. Ya yi jawabinsa ne a kan ilimi, sai Malam Abdulrahman Jamilu Nguru Ya yi jawabi a kan dogaro da kai da kuma yadda za a yi amfani da shi. Sai Malam Adamu Jajimaji ya yi jawabi a kan abubuwan da suke ɓata tarbiyya da kuma yadda za a gyara shi. A cikin jawabin na Malam Adamu ya ce, akwai abubuwan da suke rusa tarbiyya kuma suke gyara tarbiyya. Kamar yanzu wayar nan da aka ajiye a gabana, tana rusa tarbiyya kuma tana gyara tarbiyya. Tana ba da gagarumar gudunmawa wajen gyara da kuma rusa tarbiyya. To yanzu don muna so mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu sai mu ce kada su mallaki wayoyi? Ya kuma ce, ta waya ana iya samun ilimi da za a yi shekara 10 ana buɗe littafi ana dubawa bai kai ga abin da za a samu a cikin minti 3 a cikin waya ba. To dalilin tana rusa tarbiyya sai ka ce ɗanka ko 'yarka ba zai riƙe waya ba? Sannan ya ja hankalin iyaye mata wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Bayan an yi sallah da cin abinci, Malam Aliyu Sale, wakilin 'yan uwa na garin Nguru, da kuma Malam Abdullahi, wakilin 'yan uwa na garin Gashuwa, a ƙarshe suka yi ta'aliki a kan jawaban malaman da suka gabata. Sai Malam Nasiru Azam ya yi jawabin godiya, sannan Malam Abdullahi ya yi addu'ar rufewa aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Dauda Hussaini, Almizan TV, daga Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Fudiyya Science Kano sun gabatar da taron ƙungiyar a karon farko, in ji wakilin Jafar Mustapha Sarina.
Taron ya samu halartar tsoffin ɗaliban daga sassa daban-daban na ƙasar nan, irin su Kaduna, Sokoto, Katsina, Bauchi, Jigawa, Zamfara da sauransu. Sannan taron ya samu halartar tsoffin malaman makarantar, ciki kuwa da firinsifal na farko a makarantar, Malam Ali Garba, da kuma firinsifal na biyu a makarantar, Malam Muktar Ado Giginyu. Dr. Rogo daga Jami'ar Bayero shi ne babban baƙo mai jawabi a taron. Dr. Rogo ya ja hankalin tsoffin ɗaliban wajen jajircewa da neman ilimi, musamman karantar ɓangaren kimiyya da kuma ilimin likitanci. Shi ma Malam Muktar Ado Giginyu ya ja hankalinsu wajen kyautata tarbiyyarsu da ƙoƙari wajen neman ilimi, kamar yadda wanda ya assasa makarantar, Sheikh Muhammad Mahmud Turi, yake faɗa musu a duk lokacin da ya ziyarce su. Sannan ya ja hankalinsu wajen taimakon makarantar da suka bari wajen inganta koyo da koyarwa da kuma samar da kyakkyawan muhalli ga makarantar. Shi kuwa Malam Ali Garba ya yi jawabinsa ne a kan wayewar yammacin Turai, ci gaban da ya kawo musu da kuma illar da ya haifar musu. Inda a ƙarshe yake cewa duk wanda yake so ya samu kansa a ƙasar Turai yana karatu ya sami first class. Bayan kammala jawabai, an yi walima ta musamman, sannan an gaisa tsakanin malamai da ɗaliban, an yi hotuna. An saka tsoffin waƙoƙin makarantar da hotuna an kalla cikin nishaɗi da dariya don tuna baya. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoto shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin wanda suka taimaka shirin namu ya zo gare ku, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara wani mako.